Sharhin jaridun na wannan mako zai soma da jaridar Le Monde Aujourd'hui, wacce ta ruwaito cewa bikin cikar shekaru 63 da Nijar ta zama jamhuriya na gudana a wani lokacin da ake ci gaba da tsare fursunonin siyasa. A tsawon shekaru sama da 60, dukkan gwamnatocin da suka mulki wannan ƙasa sun garkame mutane saboda dalilan siyasa. To amma abubuwan da suka wakana a shekaru 10 na mulkin tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ba a taɓa ganin irinsu ba, sakamakon fatali da kundin tsarin mulki inda ake ta toya haƙƙin ɗan adam, ga nuna wariya da rashin adalci a tsakanin 'yan ƙasa. Jaridar L'Enquêteur na cewa badakalar Uranium Gate ta sake farfadowa, lamarin da tuni ya sa cikin wasu ya ɗuri ruwa, domin wani binciken kwakwaf da 'yan sanda suka gudanar a birnin Paris ya ba da damar gano wasu mahimman takardu, abin da ke zama wani mugun labari ga shuɗaɗɗiyar gwamnatin Isuhu Muhammadu, wacce ake zargi da hannu dumu-dumu a wannan badakala ta kuɗaɗen uranium. Jaridar ta ce wannan wata alama ce da ke fayyace raunin rahoton binciken da kwamitin 'yan majalisa ya gudanar a ƙarƙashin jagorancin Saddu Sumaila na tarayya, wanne a cikinsa suka musanta dukkan wani zargin handamar da kafafen labarai masu zaman kansu suka bankaɗo. To amma inda aka yi sa'a, kotu na da cikakken 'yanci a Faransa, yayin da mu a nan Nijar har yanzu an kasa samun wani hoɓɓasa game da ƙarar da ƙungiyoyin kwararren hula suka shigar dangane da harƙallar nan ta Uranium Gate. Jaridar Le Canard en Furie ta ce akwai alamar yunƙurin kunna wutar rikicin ƙabilanci a yankin Sahel. Shin wa ke neman haddasa irin wannan rikici? A zamanin mulkin mallaka da irin wannan salo Faransa ta samu nasarori da dama a nahiyar Afirka. Misalin yadda talakawa suka kama wani shugabansu Samori Ture suka damƙa mata shi. Jaridar ta ce akwai buƙatar jan hankulan al'ummomin Sahel su gane cewa ba abin da wata ƙabila za ta samu idan ta afka wa 'yar uwarta da yaƙi. Iyaka kawai Faransa za ta yi amfani da ita don cimma wata manufa, kuma irin wannan wata dama ce Faransa ta kwashi arziki a waɗannan ƙasashe hankali kwance bayan mutane sun karkashe junansu. Jaridar Niger Inter Hebdo ta bayyana cewa ƙasar Amurka ta baiwa Niger tallafin jirgin sama samfarin Hercule C-130 domin amfanin sojojin ƙasar a yaƙin da suke kafsawa da 'yan ta'adda. Karo na biyu kenan da Amurka ke baiwa Nijar jirgin sama a cikin shekarar nan. Jaridar ta ce ministan tsaron ƙasa Alkassoum Indattou ne ya karɓi makullan wannan jirgi daga hannun muƙaddashin jakadan Amurka, wato Suzanne Ngarnim. Jirgin Hercule C-130 na daga cikin jiragen da a yau rundunonin mayaƙan ƙasashen duniya ke bugon gaba da irinsa. Kuma a cewar ministan tsaro, nan ba da jimawa ba Niger za ta ƙara samun samfarin wannan jirgi na uku. Jaridar L'Eclosion ta ruwaito cewa an doshi hanyar komawa gidan jiya, wato kama karya ta fara shimfiɗuwa, domin tun bayan kwaruwar mummunan al'amarin nan na garin Tera aka shiga farautar 'yan farar hula. Bayan garkame shugaban ƙungiyar 'yan jihar Tilaberi Ahmadu Haruna Maiga, hukumomi sun kama wasu kusoshin ƙungiyar Tournons La Page su kimanin huɗu a yayin bikin tunawa da ranar 'yancin ɗan adam ta duniya. Jere ta ce wannan ya saba wa manufofin shugaba Muhammad Bazoum, shi da a jawabinsa na rantsuwar kama aiki da kuma ranar da ya gana da jami'an fafutuka ya yi alkawalin kawo ƙarshen zaman doya da manja a tsakanin mahukunta da 'yan farar hula. Ko da yake rahotannin baya-bayan nan sun ce An sallami 'yan Tournons La Page. Jaridar Le Nouveau Républicain na cewa hukumar yaƙi da cin hanci ta aike da jami'ai domin zuba ido akan aikin 'yan sandan kula da zirga-zirga bayan da ɗimbin mutane suka shigar da ƙorafe-ƙorafe a kan yadda wasu daga cikin jami'ai ke cin karensu ba babbaka a kan hanyoyin zirga-zirga, yayin da su kansu masu ababen hawa ke fatali da ƙa'idodin tuƙi. Jaridar ta ce ta hanyar wannan tsari hukumar HALCIA na hangen wayar da kan jama'a tare da ganewa idanuwanta irin mu'amalar da ke tsakanin 'yan sanda da masu ababen hawa. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun Labari na wannan mako kenan. Da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da yardar Allah.